A Najeriya, darajar rukunin kamfanonin Dangote ta faɗi warwas saboda tulin basussuka. Ƙasar Rasha ta ce Ukraine ta buɗe wani sabon filin daga na yaƙinsu a nahiyar Afirka. Amurka ta ware sama da dala miliyan 400 a matsayin tallafin jinƙai ga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da yaƙi ya ɗaiɗaita. Ƙungiyar Hamas ta naɗa wanda ya kisa harin da aka kai cikin Isra'ila a matsayin sabon shugabanta bayan mutuwar Ismail Haniyeh. To ga labaran bi da bi. Cibiyar da ke tantance darajar manyan kamfanoni a duniya ta sanar da rage darajar rukunin kamfanonin Dangote da kaso 12.75 cikin 100 a sakamakon koma baya da ya samu a ƙarfin tattalin arziki da kuma tarin basussuka da su yi masa katutu. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ta cikin wata sanarwa da cibiyar ta Fitch ta fitar, ta ce kamfanin na Dangote ya shirya amfani da wani ɓangare na kuɗaɗe na hannun jarin da ya sayar don fara rage basussukan da suka yi masa katutu. Ko a watan Satumbar 2021 sai da kamfanin mai na Najeriya NNPC ya sayi kaso 20 cikin 100 na hannun jarin matatar man ta Dangote don ba shi damar ɗage basussukan da suka yi masa yawa da kuma ɗaga darajar kamfanin. Shi ma ta cikin wani bayani da ya yi a ranar 14 ga watan Yulin da ya gabata, Aliko Dangote, mamallakin matatar man, ya ce a yanzu kamfanin NNPC ne ke da mallakin kaso 7.2 na hannun jarin matatar. Bayanai sun ce a halin da ake ciki matatar man na shirin sayar da ƙarin kaso 12.7 ga masu sha'awar saye don ƙarfafa darajar kamfanin da kuma rage yawan bashin da ake binsa.
To gwamnatin jihar Plateau da ke Najeriya ta gargaɗi masu neman haifar da tarzoma a biranen Jos da Bukur da su shiga taitayinsu. Gwamnan jihar Caleb Mutfwang ne ya bayyana haka a jawabi da yi wa al'ummar jihar sakamakon matsalar da aka samu na ɓata gari. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya yi.
Na dai riga na ɗauki alkawari yin amfani da damar da nake da ita domin rage irin wahalhalu da kuke ciki tare da kyautata jin daɗin rayuwarku. Ina kira gare ku da ku dakatar da wannan zanga-zanga. Za mu yi nazari saboda mu tsara manufar kau da fatara da zarar wannan zanga-zanga ta wuce. Za mu zauna tare da shugabannin matasa da ke wannan jiha domin tattaunawa. Ya ku 'yan uwana maza da mata, ci gaba da yin zanga-zanga zai baiwa ɓata gari da aka ɗauki nauyin su damar yin barna idan aka duba irin yadda suka so aikata ta'asa a maraicen Lahadi. Bisa bayanan sirri da muka samu ya nuna cewa zanga-zangar lumana da aka gudanar, masu aikata laifuffuka suna neman ɓata ta. Manufarsu ita ce su fasa shaguna, su yi sata, su kai wa jama'a masu neman halal ɗinsu farmaki. A matsayinmu na gwamnati da ta san irin aikin da ya rataya a kanta, zirga za mu ci gaba da sassauta dokar hana zirga-zirgar da zarar an samu kyautatuwar al'amura.
Kalaman gwamnan jihar Filato, wato Caleb Mutfwang. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da damar wato nadamarta kan yadda wani jami'inta ya kashe wani daga cikin masu zanga-zanga unguwar Samaru da ke Zaria a jihar Kaduna. A wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar, ya ce rundunar ta samu kiran neman agaji ne cewa wasu ɓata gari sun yi gangami a unguwar suna ƙona tayoyi a titi tare da jifan jami'an tsaro. Daga nan ne aka tura sojoji domin su je su tarwatsa su tare da tabbatar da umarni da gwamnatin jihar ta yi na mutunta dokar hana fita. Nwachukwu ya ce zuwa sojojin ne da wuya sai gungun masu zanga-zangar suka yi yunkurin kai wa sojojin hari, abin da ya sa wani soja ya yi harbi na gargaɗi. To amma harsashi ya samu wani yaro mai shekaru 16, Ismail Mohammed. Sanarwar kuma ta ce tuni aka tsare sojan da ya yi harbin kuma ana gudanar da bincike a kansa. Rufe sansanin sojin Amurka na Desan N da ke Agadas a arewacin jamhuriyar Nijar ya raba akalla mutum 700 da ayyukansu. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da mahukunta na sojin ke ƙoƙarin magance matsalar zaman kashe wando da ke addabar matasan wannan ƙasa. Galiu Halidu ɗaya ne daga cikin matasa da suka rasa ayyukansu, ya yi mana tsokaci.
Ta wani fanni in aka diba, akwai illoli tare da wannan tahiya saboda rashin aikin da ta haifo ga ma'aikata wanda suke aiki a can. Akilla wajen mutum dai 700 duka magidanta ne wanda suke aiki can, suna da iyalai kuma suna da mutane duwa da suke kula da su. Don wannan mutane duka an samu yanzu dai sun bar aiki. Ya kamata gwamnati da tassa wannan abu aka yi kuma da al'umma jama'a duka tarraka ta bisa wannan tahiya, ya kamata ta samu ta diba wai su wanga mutane da aka yaddo yanzu ga sunan da iyalansu da sharashkin da ke gare su duka suna yadda a bisa hanya. Ya kamata a diba wani irin tallafi gwamnati za ta yi da su, menene gwamnati ta tadana musu, tunda 'yan kasa ne kamar kowa, kuma kowa san yanzu tahiyar kasa da take ciki, mutane hankuri ne suke saboda an shiga wagga kokowa ta neman incin kasa, kuma ita wagga kokowa ta neman incin kasa kokowa ce wadda yake dole kowa sai ya darma wandon shi, kowa sai ya kama jikin shi. Ya kamata wannan mutane a dibe su da idon rahama.
Galiu Halidu daga jamhuriyar Nijar. To, ƙasar Rasha ta zargi Ukraine da buɗe fagen daga na biyu a yaƙin da take yi tsakanin su wato a Afirka, bayan da Mali da Nijar suka yanke hulɗar jakadanci da Kiev bisa zarginta da goyon bayan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova ta bayyana cewa sakamakon rashin nasara kan Rasha, yanzu gwamnatin Volodymyr Zelensky ta buɗe sabon daga ne na biyu a Afirka. Koya masana ke kallon wannan ikirari na Rasha? Dr. El Harun Muhammad, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya, ya yi mana tsokaci.
Eto, ai dama faɗa ne ke tsakanin Rasha da Ukraine a fili yake. Bai kamata a ce an faɗan ya tsallako ya shafe mu ta fannin har ana zargin wasu sun zo suna taimaka ma 'yan tawaye ko kuma sojojin ɗaya daga cikinsu, a ce wai Ukraine ta zo ta kashe sojojin Rasha. Wannan ba daidai ba ne, bai kamata ba. Kuma wannan yana nuna manuniya ne ga shugabannin Afirka, musamman ƙasashen da suka kulla alaka da ita Rasha, a yi taka tsantsan da abin da za a yi, a yi shi a kan manufan ci gaba, kada ya zama an mai da nahiyar Afirka fagen yaƙi, musamman tsakanin ƙasashen da suke faɗa dama.
Dr. El Harun Muhammad. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yau Laraba ne Amurka ta sanar da ware kusan dala miliyan 414 a matsayin taimakon jinƙai ga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Tallafi da ke zuwa a wani lokaci da kashi 1 bisa 4 na al'ummar ƙasar mai kusan mutane miliyan 25 ke buƙatar agajin gaggawa. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Jakadan Amurka a hukumar abinci da noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya Jeffrey Prescott ya jaddada cewa adadin mai yawa na waɗannan kuɗaɗe za su je ga hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji da ke aiki a cikin ƙasar da nufin bayar da agajin abinci cikin gaugawa, kulawa ta ɓangaren kiwon lafiya da abinci mai gina jiki, sa ido da kuma kawo taimako da ya dace ta ɓangaren matsuguni, ruwa da kuma batutuwan da suka jibanci tsaftace muhalli. Jakadan na Amurka ya kawo ƙarin haske inda ya bayyana cewa wani kaso daga cikin wannan tallafi ya haɗa da kayayyakin noma daga manoman Amurka. A yau Laraba ne ake kyauta zaton hukumin ƙasashen biyu, wato Amurka da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, a hukumance za su gabatar da wannan gudunmuwa da aka cimma a gaban jakadan Amurka a Jamhuriyar ta Demokradiyyar Congo Lucy Tamlin. Amurka kama daga watan Oktoba zuwa wannan lokaci ta taimaka wa ƙasar ta Congo da kusan dala miliyan 838, a cewar jami'in diplomasiya Prescott. Amurka na daga cikin manyan ƙasashen duniya da ke dafawa ƙasar ta Congo da kuɗaɗe, musamman a wannan lokaci da yaƙi ya tilasta dubban mutane tserewa.
To, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya hasa halewa dakarun wanzar da zaman lafiya na majalisar taimakawa sojojin gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a yaƙin da suke fafatawa da 'yan tawayen 'yan Ventura wajen ba su dabaru da duk wasu kayayyakin aiki da suke buƙata. Manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira ga kwamitin sulhu na majalisar da ya taimaka wajen samun damar kai agajin jinƙai a ƙasar Sudan ta kan iyakokin ƙasar don yaƙi da yunwar da ta kama wani ɓangare na arewacin Darfur. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A watan da ya gabata ne ƙasar Amurka ta ba da shawarar cewa kwamitin mai wakilai 15 ya yi la'akari tare da ba da izinin shigar da kayan abinci ta wata iyaka ta ƙasar Chadi. Sai dai gwamnatin Sudan da sojojinta da majalisar dokokin ƙasar Rasha sun shaida a jiya Talata cewa babu buƙatar ɗaukar matakin da kwamitin sulhun ya ɗauka. Ya ce idan akwai yunwa, a shirye suke su bayar da haɗin kai, kuma za su buɗe iyakoki ga duk wani taimakon jin ƙai.
Ko a makon da ya gabata, hukumar da ke yaƙi da ƙarancin abinci ta IPC ta ce sama da watanni 15 da aka kwashe ana yaƙin, ƙasar Sudan ta hana kai kayan agaji, wanda hakan ya janyo yunwa a sansanin Zamzam na arewacin Darfur ga 'yan gudun hijira. Gwamnatin Sudan dai ta yi watsi da binciken, yayin da ita ma ƙasar Rasha ta nuna shakku a kansa. Yaƙin Sudan ya ɓarke ne a tsakiyar watan Afrilun shekarar da ta gabata, sakamakon rikici kan madafin iko tsakanin sojoji da dakarun RSF gabanin shirin miƙa mulki ga farar hula.
To, ƙungiyar Hamas ta sanar da naɗin Yahya Sinwar a matsayin sabon jagoranta bayan kisan Ismail Haniyeh a wani hari da ake zargin Isra'ila da kaiwa Iran. Matakin da ke zuwa a daidai lokacin da hare-hare ke ci gaba da tsananta Gaza, a ɓangare guda alƙaluman mamata ke ci gaba da ƙaruwa. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Yahya Sinwar mai shekaru 61 an haife shi ranar 29 ga watan Oktoban 1962 a sansanin 'yan gudun hijira da ke birnin Khan Yunus, kuma yana daga cikin fitattun 'yan siyasar da suka shafe lokaci suna gwagwarmaya a Gaza. Sinwar, wanda ya taka muhimmiyar rawa yayin hare-haren Isra'ila na 2014, wato guda cikin hare-hare mafiya muni da Gaza ta gani daga Tel Aviv, yana daga jerin kusoshin yankin waɗanda Amurka ta ayyana a matsayin jigajigan 'yan ta'adda. Bafalastine Yahya Sinwar shine ya asasa sashen jami'an tsaro na Almajid gabanin zama babban kusa a ƙungiyar Hamas cikin shekarar 2017. Haka zalika ya taka muhimmiyar rawa wajen samar da gungun jami'an tsaro na Qassam Brigades, wato sashen ƙungiyar Hamas masu ɗauke da makamai. Bugu da ƙari, Yahya Sinwar shine mutumin da ya kitsa hare-haren da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, kuma yana sahun jagororin Hamas da kotun ICC ke nema don amsa tuhuma kan laifukan yaƙi.
An gaida Azima Bashir Aminu. To, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a karon farko ya buƙaci Iran da Isra'ila da su guji duk wani mataki da zai kai ga sabon rikici a Gabas ta Tsakiya. Shugaban diplomasiyar Amurkan ya kuma jaddada cewa Yahya Sinwar, wanda ke zama sabon shugaban Hamas, shine dama can ya kasance kan gaba game da yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin Gaza. Hakan na zuwa ne yayin da shugaban Hezbollah ya ce ƙungiyar za ta mayar da tsatsorar martani kan kashe kwamandanta da Isra'ila ta yi. Sayyid Hassan Nasrallah ya ce ko da haɗin gwiwar ƙawayenta ko ita kaɗai, dole ne sai ta mayar da martani. Sakamakon wata kuri'ar jin ra'ayin jama'a da haɗin gwiwar kamfanin dillancin labaran Reuters da kuma wata cibiyar binciken Faransa suka gudanar, ya nuna cewar 'yan takarar shugabancin, wato 'yar takarar shugabancin Amurka ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris, na samun ƙarin goyon baya wato na baƙaƙen fata fiye da yadda shugaba Joe Biden ya samu kafin janyewa daga takarar da ya miƙa mata. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanan mutane fiye da 10,000 haɗin gwiwar Reuters da cibiyar binciken ta Ipsos ya tattara yayin zaɓen jin ra'ayin jama'a da suka gudanar sau bakwai a faɗin Amurka daga watan Mayu zuwa yanzu, domin nazari kan tasiri da kuma raunin 'yar takarar Democrats, wato Kamala Harris, wadda ka iya kafa tarihin zama bakar mace ta farko da za ta shugabanci Amurka. Sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayoyin da yi ta nuna cewar a halin yanzu yawan bakar fata da ke goyon bayan Harris ya karu zuwa kimanin kashi 70 cikin watan Yuli daga kashi 59 cikin 100 waɗanda a baya ke marawa shugaba Joe Biden baya gabanin janye takarar da ya yi. Shi kuwa tsohon shugaba Donald Trump a yanzu haka na da goyon bayan kashi 12 na bakar fata masu zaɓe ne a watan Yuli, ƙari daga kaso 9 da yake da shi a watannin Mayu da kuma Yuni. Sai dai a ɓangaren farar fata, Trump na kan gaba da samun goyon bayan kashi 50 na masu kada ƙuri'unsu, saɓanin kashi 46 da ya samu a watan Mayu da Yuni, yayin da Kamala Harris ke da goyon bayan kaso 38 na farar fatar, ƙari daga kaso 36.
Ɗan ƙasar Bangladesh Muhammad Yunus mai riƙe da lambar yabo ta Nobel zai jagoranci gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar bayan da tsohuwar Firayim Minista Sheikh Hasina ta yi murabus tare da tserewa daga ƙasar sakamakon matsin lamba daga masu zanga-zanga a kasarinsu ɗalibai da ke adawa da salon mulkinta. Mai taimakawa shugaban ƙasar Mohammed Shahabuddin a fannin yada labarai Joynal Abedin ya sanar da naɗin da safiyar yau Laraba. A saƙonsa na farko bayan sanar da matakin, Yusuf ya buƙaci 'yan Bangladesh da su shirya domin gina ƙasarsu. 'Yan sandan Birtaniya sun jajirce domin daƙile tarzomar masu kyamar musulunci da bakin haure daidai lokacin da ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayin ke shirin kai hari kan sansanonin masu neman mafaka a faɗin ƙasar.
Labaran kenan a halin yanzu.